الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة في النار. أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara saduwanmu a daidai wannan lokaci, wanda zan yi faɗakarwa wa 'yan uwa musulmai gaba ɗaya akan mahimmancin iyaye. Ya ku 'yan uwa musulmai, babu wata ɗa'a ko ibada ko aikin lada da Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama kamar irin ka girmama wa iyayenka. Kyautata wa iyaye yana daga cikin alamomin sanin Allah. Don haka yake nuna mana cewa bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye kenan. Bautata wa iyaye da musu ɗa'a tilas ne kuma wajibi ne. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alkur'ani, Suratul Isra'i, aya ta 23, wa qada rabbuka, Ubangijinmu ya tsaida hukunci, Ubangijinmu ya tsaida hukunci, Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta wa kowa bayan shi, wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. In ma ya bulganna indakal kibara, yayin da suka kai wani Munzali na girma, ahaduhuma, ɗayan su, aw kilahuma, ko dukkan su, fala taqul lahumu uffin, kar ku ce musu tir, wala tanharhuma, kar ku musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ku musu magana, magana mai taushi, wakhfid lahumu janaha zilla min arrahmi, ku shimfiɗa musu fiffike fiffike na rahama, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbiyani sagira, ku riƙa cewa ya Allah ka ji kansu kamar yadda suka ji ƙaina ina ƙarami. Da haka wannan aya take nuna mana mahimmancin iyaye. Da Allah Maɗaukakin Sarki bai buƙaci haka ba, da Allah ba zai saukar da aya domin su a cikin Alkur'ani mai girma ba. Don haka nake jan hankalinku da mu dinga musu ɗa'a, mu dinga musu biyayya, sai mu ga daidai a cikin rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Daga ƙarshe muna miƙa godiya wa 'yan uwanmu musulmai wanda suke bibiyar mu ta wannan tasha na Salaha TV. Sannan muna roƙon su da cewa su dinga danna mana like, sannan su dinga danna mana subscribing daga zarar mun ɗaura. Sannan muna buƙatar gyara ko kuskure, ko mun kashin su in sun ji sai su faɗa mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.